'Yan Najeriya masu abin mamaki. Idan aka ce za a riƙa bibiyar abubuwan da ke faruwa a Najeriya ana rubutawa a littafi, da an rubuta wani gagarumin littafi wanda yake ƙunshe da labaran da sun fi kama da tatsuniya saboda tsantsar ban mamakin da ke cikinsu. Haka kuma idan aka ce za a shirya fina-finai, wato wasan kwaikwayo akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya, ba shakka za a samu kuɗaɗe masu yawan gaske ta dalilin waɗannan fina-finai, domin duniya za ta ga wasu abubuwa baƙi waɗanda ba ta san da su ba, amma kuma ga su suna wakana a tsakankanin 'yan Najeriya. Na faɗi wannan maganar ba don cin mutunci ko ƙage ga 'yan ƙasar mu Najeriya ba, a'a, na faɗa ne domin in fito mana da irin rashin kyautawar da ta yi kaka gida a tsakanin 'yan Najeriya a fili. Domin kuwa muna cikin wani yanayi da duk abin da ya faru a Najeriya shugabanni su kaɗai ke shan zagi. Ba ma duba halayenmu da matsalolinmu, kawai shugaba shi ke da matsala. Duk abin da zai faru shugaba, shugaba, shugaba. Na'am, shugabanni suna da laifi. Me laifin shugabanni? Ƙarancin zartar da hukunci akan masu laifi. Wasa da shari'a, a ta jan shari'a ko da za a zartar da hukuncin sai abin ya ɗauki lokaci. Wannan ya ƙara buɗewa masu laifi ƙofa, ya ƙara wa 'yan iska ƙarfin gwiwa akan su aikata abin da suka ga dama. Waɗannan wasu mata ne a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina. Suka aikata wani abu wanda a tarihi ba a taɓa jin irinsa ba. Suka sa aka yi garkuwa da mahaifiyarsu. Na'am, mahaifiyarsu mana, domin uwar mijinsu ce suka sa aka yi garkuwa da ita a ce wasu saboda tana uzura musu. Sai da bayan an yi garkuwa da uwar mijin daga bisani, 'yan garkuwa ɗin wala Allah sun fahimci yadda abin yake, sai suka sako uwar mijin suka kwashe waɗannan mata suka yi garkuwa da su. Zan sanya muku zantawa da 'yan bindigar suka yi da waɗannan mata, suna masu tuhumar su tare da yi musu tambayoyi akan ta aka yi ma suka san wannan abun, waye ya koya musu, da wa suka haɗa baki. Duka dai duk da sun yi ƙoƙarin kare kansu, amma ɓarayin ba su yarda da su ba.
Kai, kai. Tsakani ga Allah matan nan a ci ubansu su ga man gaskiya. Kai, Alƙur'an zan sa a ci ubanku ku ga man gaskiya.
Gaskiya ɗaya ce.
Wallahi ƙarya kike.
Gaskiya ɗaya ce wallahi.
Ai in dai ba ku gama wanda ya ɗauki wannan gurgun nan ba na Doma, na rantse da Allah na sa in ci ubanku.
To domin Allah in dai game da wannan ne.
A ci ubanku ai ko?
Tunda ba mu san an yi ba. In za a ɗauko Ƙur'ani a ba mu ba mu sani ba, ba mu san wanda ya ɗauko.
Hunda sun ce. A'a, wallahi duk barayi wanda ke nan cikin Doma wallahi kun san shi.
Wallahi tallahi ba mu sani ba.
To wai ku waye ya koya maku wannan, wa ya ba ku shawara, wa ya ba ku shawarin ku yi wannan aikin haka misali?
Mu dai wannan tsohuwa kawai dan dai mu samu sauƙin ta dai kawai mu uku ne daga ni dai he shi dai Abu daga ni dai he wannan he sani.
Ina wa? Ina wannan?
Sannan ma bata nan ma.
Ke? Ke ina ki ta san dama za ku yi wannan aikin?
A'a, ita uwa ta tsaya ba Allah tsaya.
To faɗi gaskiya.
Tsaya.
Jira. Ke, ke, ita da taki ta san dama kun ƙulla haka da ke da kishiyarki?
Na?
Innakki ai.
Eh.
Dama ta san kun ƙulla a ɗauki in tsohuwar ke da kishiyarki ko?
Ita domin Allah ko da aka yi wannan tsaya bawan Allah.
Tsaya. Gaya man to wallahi in ba haka ba zan ba da dama ya shi maki mutunci wallahi.
Ita mahaihiyata a lokacin da muka fara labarin muna tsakan labarin
Kawai aka yi ta ce dama hakan aka iya magana.
A sani ce kawai nace to wannan ma tsohuwa da haka aka ƙila da a samu sauƙin ta.
A ɗauke.
Kawai da a samu
Yauwa ta ba ku damar matsayin ita tana gaba da ku.
To iyakarta kenan.
Ko? Ta karanta maku ke da kishiyarki. Ita wannan innarta ce, ke kuma kishiyar wannan ce. Haka ne? Eh? Maharin ku kuka hita daji kuka yi ma mijinku ƙarya za ku je ku duba wani. A, to kun tai ba ku ko bai gari ba ku ai ku tai ba ku ga mai ba?
Na ce wannan faɗan garkuwa ne yake wannan tambayoyin, ba jami'in tsaro ba, ba wani ɗan ƙungiyar sa kai na tsaro ba. A'a, 'yan garkuwa su suke wannan maganar saboda abin da aka aikata ya girmame musu. Darasin da ya kamata mu ɗauka, abin da ya kamata mu fahimta cikin wannan bayanin da suke yi shine, mun fahimci cewa ainihin wato yankunan da suke fama da 'yan ta'adda irin waɗannan ƙauyukan a jihar Katsina, Zamfara, ina ne, 'yan ta'adda sun riga sun yi tasiri a cikin mutane ta yadda suna yawo ko'ina, irin yanda a inda kake cikin gari gurin da ake zaune lafiya jami'an tsaro suka yi tasiri a wajen. Domin abu ne mai sauƙi mace ta je ta ɗauko ɗan sanda ya shiga tsakaninta da wani da yake bata matsala, ko tsakanin kishiya da kishiya su rigima ta je ta ɗauko ɗan sanda, duk abu ne mai sauƙi. To irin makamancin haka fa mutanen ƙauyuka irin waɗannan suka yi sabo da ɓarayi, ta yadda har in kana da matsala da wani zaka zuga wani ɓarawo ka yi shune a je a kama shi. Wannan shine abin da yake wakana irin waɗannan guraren. Da yawa daga cikin garkuwar da ake, mutanen garin su suke shuna, ana zargin wasu daga mutanen garin suke yin shune ga wato waɗannan ɓarayi zuwa ga wannan mutum da suke so a kama. Wannan musiba ce babba.
Matsala ce ba ƙarama ba a ƙasa irin Najeriya, sharri yana nema zama ɗabi'ar wasu daga cikin 'yan ƙasa. Idan ana irin wannan tafiyar, mace za ta iya garkuwa da uwar mijinta, ɗa ya garkuwa da ubansa, kai wani ma ya garkuwa da kansa ya nemi kuɗin fansa. Duk wannan ya riga ya faru a wannan ƙasar. Ina kuke tunanin wannan bala'in zai tike da al'umma idan ba a kawo ƙarshen abin ba? Kar ku taɓa zaton bakin bindiga ko ɗauri ko wani abu zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Eh, zai iya taƙaita wasu abubuwan, amma kuma ta wata fuskar matsalolin ba za su ƙare ta wannan dalilin da wannan dalilin ba. A'a, matsalolin Najeriya za su iya ƙarewa ne idan aka yalwata al'umma. Hukuma, gwamnati ta tsaya da gaske ta wadata 'yan ƙasa da arziki, domin talauci yana iya sa mutane komai da farko kenan. Kar wani ya ce da ni waɗannan ba talauci ne sa suka aikata ba, to amma mafarin abin daga nan ya fara. Domin ta aka yi mutane suka waye da ɗaukar makami tun asali? Abin ya samo asali ne daga matsin rayuwa da mutane suke fama da shi. Wannan sace-sacen bai haifu a cikin al'umma ba sai da talauci, rashin aikin yayi yawa a cikin al'umma. Dama kuma zuciyar ba mai kyau bace, sai abin ya gaba. Da haka hukuma ta wadata 'yan ƙasa na ɗaya kenan. Na biyu, hukuma ta riƙa zartar da hukunci. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne kaɗai nake gani za su fi taimakawa wajen kawo ƙarshen waɗannan matsaloli.
Ba ku gaya mai ba? Eh? Ko ba ku gaya mai ba? To ai kun ga kun mai ƙarya, kun je ashe bala'i za ku jawo daga ƙauye ku kawo gari.
Mu yanzu ma sun ba mu waya da shi ma wayan ma ba ta.
Ciwa. To me za ku yi da shi? Wanda kuke son a halbe, wanda kuka ɗaukan ma uwa, ai da sawa kuka yi aka kashe shi da ya hi sauƙi da ku ta sa a ɗaukan mai uwa.
Ko ita ba halbe ta muka ce a yi ba.
Me kuka ce a yi mata?
Mu ba halbe ta muka ce ba a yi mata ko ba kashe ta muka ce a yi ba.
To.
Gashi na in mun ce mu a yi mata wani abu.
Yanzu ke kina so a je a ɗauko uwarki? I ko a'a?
Malam, in kaddara ta hau ta.
A'a. Kawai a je a ɗauko uwarki in ki yadda a ɗauko uwarki a sake ki, ki yadda? Ce man i ko a'a.
Ɓarayi sun zo za su ɗauke ta.
Eh.
Sai take cewa ai da ma hakan aka yi. Sai na ce to ni dai ban san ɓarayi. Amma dai Sanusi unguwar
Dai ma dai za a yi mata ba wani abu ba.
Unguwar Adan Sanusi yake, amma bari in mashi magana, iyaka gidan da na ce mashi haka.
Eh.
Muka ce in an je ba wani kuɗi za a abin nan ba na ba, a je wurin ta dai a ɗan mata dai goro ɗaya ko a samu.
Kuka ce mawa, kuka ce mawa?
Shi Sanusi.
Shi Sanusi.
Eh, muka ce a samu abin da dai a ɗan mata gora ɗaya ko a samu zaman lafiya tsohuwar
Kuma har gidanmu ya je ya tadda ni ɗaka. Ya tadda ni ina kuka.
Shi wa?
Shi Sanusi ya tadda ni.
Sanusin mijinki ne ko ƙaninki ne?
Ɗan uwana dai ne ya je gidan. Ya tadda ni ina ta wannan kukan an liƙa min sata. Shi kenan kawai yana zuwa ya ce za su yi maganin tsohuwar nan.
To.
Haka muka rabu da shi.
To shine daga nan har kika kira Sanusi? Ai kuka sa Sanusi ya zo a ɗauke ta?
Dama shi muna waya da shi.
To.
Dama shi man ɗan uwana ne muna waya da shi.
Muka ce kuma mu ba dan wata wahala za a bata ba ko a kashe ta ko a mata wani abu. A dai ɗan mata goro ɗaya dai mu samu zaman lafiya.
To buru ɗaya kuɗi kuke so a ansa wajen ta?
Ku da kuka zo gidana diba Sanusi. Ai kun tadda na hau mashin zan ta yi kuka gaisa.
Eh,
Magajin Sanusi na goye da ku, kuka ce mun zo mu dubi Sanusi yana ciwon hannu.
Da gidan Da gidan ma muka
A ce na mai gida target ya kawo su.
Wallahi ba target ya kai mu ba.
To a'a, jira don Allah, abin da nake so da ku.
Ai magana Allah.
Kai, ku tsaya ku gaya man, in ba ku gaya man gaskiya ba, ku yi magana da za ta hidda ku wannan wuri.
Eh, iyakar ta kenan wallahi.
Abin da na fi so, ku ce man da jira don Allah, jira. Ku ce man da ku kuka kira Sanusi, kuka gaya ma Sanusi a zo a ɗauki tsohuwa. A sunan me za a ɗauke ta? A sunan kidnapping, ai kidnapping ɗinta koko a sunan me?
Dai ko da aka yi magana ba sunan kidnapping.
To a sunan me aka?
Mata dai ɗan goro ɗaya abin da
Kamar guru ɗaya, wait.
Ni har ga Allah Na ce mashi ne kawai ya je.
Jira.
A je dai a ɗan ba ta tsoro, ya ce ba da tsoro duk bai yi.
Yawwa.
A je dai da ita. Sai na ce to a
To in an tai da ita, a yi me da ita misali? A buge ta ko a anshi kuɗin fansa gare ta?
Ba a yi magana ma bugu ba.
To ku faɗa man gaskiya kawai, kun gane, kun ga sadda kuka yi abinku, babu wanda ya ji, ba wanda ya gani. Allah ne ya toni asirin haka. To amma abin da na fi so ku hito mutane sat kaiwa ne, domin Allah ka ji abin da muka yi niyya da tsohuwan nan. Allah kawai ya ƙaddarci haka ko?
Allah ya ƙaddarce shi.
Eh?
Iyakan magana kenan fa.
A niyyar ku dai a je a yi kidnapping ɗinta. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku faɗa man gaskiya.
Dai a samu dai da mu da ita.
Ai guru ɗaya, guru ɗaya ya yaushe in zo in kira ki in maki faɗa. Eh?
Gaskiya ma kenan.
Gaskiya kenan. Ko ba gaskiya ba? Kawai ki hito ki ce man kaiwa ne ba guru ɗaya, guru ɗaya ya wuce in zo in ma.
To ƴan uwa, Allah ya muku rahama, wannan ita ce ƙasar mu Najeriya, kuma waɗannan wasu ne daga cikin talakawan Najeriya. Wala Allah ire-iren su ana iya zama da su a riƙa zagin hukuma, a riƙa zagin shugabanni. Bayan su ɗin suna da wata zuciya irin ta Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, wadda bai zama dole a ce wasu daga cikin shugabanni suna da irin wannan zuciya ɗin ba. To kaga kenan gyaruwar Najeriya abu ne mai wahala. Wani mahaluki bai isa ya zo ya gyara Najeriya ba har sai 'yan Najeriya sun gyara halayensu. Ba ina faɗin wannan maganar ne ina mai ba da kariya ga hukuma ba, ita ma da nata laifin. Domin duk wani shugaba da zaka zaga a Najeriya, to ai shi ma ɗaya ne daga cikin ɗaiɗaikun talakawan Najeriya kuka tuttuɗa shi ya hau sama ya riƙa gwada muku irin halayenku wanda da ba daga cikin ku aka ɗauko shi. Kenan zaman lafiyar mu ɗaya shine mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu gyara alaƙar mu da Allah. Idan muka zama nagari, Allah zai ba mu shugabanci nagari. Yanzu waɗannan matan ku duba abin da suka aikata. Shin ya kamata mijinsu ya ci gaba da zama da su? Idan mijinsu ya sake su, wani mai hankali ya kamata ya je ya aure su? Wace irin zuciya suke da ita? Wace irin kangara suke da ita? Wani irin rashin imani ne ya kaka gida a cikin zukatan waɗannan mata? To da wannan zan so in yi amfani da wannan dama wajen nasiha ga mutane akan duk lokacin da za ka yi aure, kada kyan ya mace ruɗe ka, kada soyayyar da kake mata ta rufe maka ido. Ka fara duba kyawawan halayenta, ɗabi'unta, natsuwarta, kamalarta. Wannan ya zama shine abin da ya fi rinjaye cikin abin da kake bincike a kansa game da ita. Amma idan ka bari kawai zallar kyau ya rufe maka ido, baka sanya ɗabi'unta suke ba, to babu shakka wata ran zaka ɗauko ganshekar da za ta halaka ka ko ta halaka iyayenka. Domin duk macen da za ta sa a garkuwa da iyayenka, abu ne mai sauƙi ta sa a garkuwa da kai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.